Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta! Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 59 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya na tsaya a daidai inda Muhsin yake tambayar wannan dattijo akan cewa matsalar, bayan ya bayyana matsalar da za ta iya jawowa a samu matsala ta shigar fatake zuwa cikin birnin Jalsin bisa tsari da ƙa'idar da shugaban fatake na wannan yanki Sha'aran ya yi. Shugaban fataken ya ce wannan haka yake, zancen ka dutse ne. Abin da nake tsoro shine kai boka ne ba fatake ba, kuma baka da wannan shaida ta shiga kowace kasuwa a wannan ƙasa. Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya ce, ai ku ne shaida ta shiga kasuwa tunda ina tare da ku. Batun dokokin da Sha'aran ya kafa kuwa, kawai ku zuba ido ku sha kallo, lallai zan ba ku mamaki. Abin da nake so na sani kawai shine a ina Sha'aran Ibn Raihan yake da zama a cikin biranen da ke wannan kasuwa. Shugaban fatacen ya ce, ai a wannan birnin da muka zo yake, kuma sai ya yi mana jarabawa ya tantance mu sannan za a bar mu mu shiga cikin kasuwa. Muhsin ya ce kada ku damu, za ku wuce da ni lafiya ƙalau. Ba tare da fargabar komai ba kuwa sai Muhsin ya wuce gaba, wannan ayari na biye da shi har suka iso bakin ƙofar birnin Jalsim. Da isowarsu sai masu gadin ƙofar suka ƙare musu kallo, ko da suka fuskanci cewar fatake ne, nan take suka tambaye su shaidar su ta shiga kasuwa, suka nuna musu ba tare da ɓata musu wani lokaci ba, aka buɗe musu ƙofa suka shige. Amma sai Muhsin ya ga masu gadin sun ƙura masa idanu suna yi masa kallon baƙo. Al'amarin da ya sa ya sha jinin jikinsa kenan, ya fara tunanin cewa zai iya fuskantar matsala daga gare su. Nan dai suka kunna kai zuwa cikin garin, suka dirfafa hanyar da za ta kai su kasuwa. Dama a can ne waɗannan fatake suke da masauki. Sai da suka yi 'yar doguwar tafiya a cikin garin ta kimanin rabin sa'a sannan suka isa kasuwar. Kasuwar a katange take, kuma ƙofa ce guda ɗaya ta shiga cikinta wacce ta kasance babbar gaske. Ƙofar a rufe take kuma akwai dakaru masu tsaron kasuwar kimanin su 200 a tsaitsaye cikin shigar yaƙi, ɗauke da muggan makamai. Duk da cewa Muhsin jarumi ne na gaske kuma sadauki, yana yin arba da waɗannan dakaru sai da zuciyarsa ta buga da ƙarfi, saboda ya san cewa gumurzu da su za a ji jiki matuƙa. Saboda sun kasance zaratan dakaru masu ƙirar ƙarfi da siffar sadaukantaka, don sun kasance dogaye kuma kaurara masu tarin ƙwanji. Abin da ya ɗaurewa Muhsin kai shine menene dalilin da yasa aka zuba waɗannan zaratan dakarun a ƙofar kasuwa maimakon a ƙofar shigowa cikin garin. Ko da isowar su Muhsin sai aka buɗe ƙofa ba tare da an bincike su ba suka fara shiga ciki. Amma da aka zo kan Muhsin wanda shine na ƙarshe sai aka tokare kuma aka rufe ƙofar. Da yake ƙofa ce mai ƙofofi, fataken suna hango Muhsin yana hango su, kuma suna roƙon masu gadin da su ƙyale shi ya higo, amma sun ƙi, duk da cewa shugaban fataken ya yi bayanin cewa nasu ne tare suke. Kawai sai shugaban dakarun ya dubi Muhsin ya ce, idan za ka iya shiga da ƙarfin dantsanka ko iya yaƙinka ka shige, wannan ita ce kaɗai shaidarka ta shiga cikin wannan kasuwa. Idan kuwa ka kasa shiga, to ka sani cewa kama ka za mu yi mu kai ka kurkuku mu kulle ka, sannan mu je mu sanar da sarki Baharul Zaman cewa kana hannun mu a tsare. Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya kamu da tsananin mamaki kuma ya firgita ainun. Ya dubi shugaban dakarun ya ce, to menene dalilin da zai hana ku kama ni kawai ku je ku tsare ni ɗin? Ko da jin wannan tambaya sai shugaban dakarun ya yi murmushi ya ce, saboda mai gidanmu bai ba mu umarnin yin hakan ba. Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya ja da baya ya gyara tsayuwarsa, kawai sai ya girgiza sandar hannunsa, take sandar ta rikide ta zama wata zabgegiyar takwabi. Ko daga nan haka sai su ma dakarun su 100 suka zare takubansu suka rugo da gudu zuwa kan Muhsin suka afka masa da azababban yaƙi. Nan fa wuri ya hargitse ya mutse kacame da masifaffen azababban yaƙi mai tsananin tayar da hankali. Dakarun suka rinka kaiwa Muhsin munanan sara da suka ta ko'ina.
Kuma cikin tsananin zafin nama shi kuwa sai ya wanzu a tsakiyarsu yana mai kare miyagun hare-haren su cikin tsananin zafin nama da bajinta, kuma yana mai da martani. Sai ta kai ga ya zame musu alaƙaƙai, su ma kuma suka zame masa alƙiƙiƙaƙa, aka rasa wanda zai iya cutar da wani a tsakaninsu da shi. Ko da aka nutsa ana wannan zazzafan baƙin artabu wanda babu abin da kunne ke ji sai ƙara haɗuwar takwabin Muhsin da ta dakarun game da tartsatsin wuta, sai hankalin Muhsin ya dugunzuma ainin. Ba komai ne ya janyo hakan ba face ya fahimci cewa idan aka ci gaba da wannan gumurzu a haka zuwa wani ɗan lokaci, to tabbas zai gaji, domin jiki da jini akwai saurin gajiyawa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗebe muku kewa a har kullum. Nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.